Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Birgimar Hankaka. Shirin Birgimar Hankaka shiri ne wanda hukumar gudanarwa ta nan gidan rediyo na Progress Radio da ke nan garin Gombe take ɗaukar nauyin kawo muku a dukkanin ranaku tsakanin Litinin zuwa Juma'a na kowane mako. Kuma shirin Birgimar Hankaka shiri ne wanda ya saba nazari tare da fashin baki akan wasu muhimman al'amura domin a gayyato masana da manazarta shigo cikin zauren don mu fayyace gaskiya ko mai ɗacinta ba tare da tsoro ko shakka wani ba, haka kuma ba tare da cin zarafin wani ko aibata wani ba. Wannan shine makasudin wannan shiri na Birgimar Hankaka. A yau cikin zauren ina tare da manyan baki guda biyu, masanin tattalin arziki, malami a jami'ar gwamnatin tare ke garin Kashere, Malam Anas Kubalu. Malam Anas, barka da shigowa cikin wannan zauren.
To jama'a, assalamu alaikum.
Sannan tare da masanin tarihi, shi ma dai kuma za mu iya cewa karan tsaye masanin tattalin arzikin ta wani ɓangaren, wato Malam Misbahu Sa'idu. Malam Misbahu, barka da shigowa cikin wannan zauren.
Jama'a, assalamu alaikum.
Ni kuma sunana Abdulkadir Ali Shehu da zan gabatar da wannan shirin. To Malam Anas, idan na fara da kai, kusan akwai batu da kusan ba sabo bane, amma dawowarsa yanzu sai dan ya mutsa hazo a duniyar masana tattalin arziki, domin takwarorinka masana tattalin arziki sukan yi bayanai saɓani, wannan ya ce ya dace, wannan ya soki wannan batun. Shine batun da ake na shugaban Muhammadu Buhari ya sake tura majalisa ta tara, duk da ya tura a ta takwas sun sa kafa sun yi fatali da shi, yana sake ɗauko ƙudurin ya turo ga majalisa ta tara, yana neman sahalewata don ya karɓo bashin kuɗi kimanin dala Amurka biliyan 30, wanda yake son zai gabatar da wasu aikace a cikin kimanin guda 35 wanda ya ayyana ya ce yana son ya yi su gaba ki ɗaya. To amma wasu masana fa suna cewa fa wannan karɓo bashin kamar za a sake komawa gidan jiya ne, ma'ana ƙangin mulkin mallaka da ƙarƙashin Turawa zuwa Turawa masu hada hadar kuɗaɗe za su koma wannan. Sannan a baya kuma an sha 'yan Najeriya da masu da shekaru 50 gwamnatocin ƙasar suna yin alkawarin ciyo bashi domin su gudanar da aikace-aikace, amma fa har yanzu babu wani abu da za a iya cewa ƙasar nan ta yi, sai dai koma baya. A matsayin ka kai na masantar arzikin, ga ta korinka suna cewa bai dace ba, suna cewa sa dace. Kai a naka kana ɓangaren wanzu ya dace din, ko kana ɓangaren bai dace, ko a za ka tsakiya ne, ka daki can ka daki nan?
Su takwarori na wanda suke cewa suke questioning in cewa kar a karɓo, abinda suke gudu shine abin da ya faru a baya. Abinda suke gudu shine abin da yanzu mutane suke kuka a kai. Bashi ya ɗauko tarihi a Najeriya tun gwamnatoci na baya, tun lokacin soja aka fara ciyo bashi 1970 da wani abu. Ne dai a tarihin da nake da shi, first bashi da muka karɓo wanda bai amfani 'yan Najeriya ba, wanda aka ta kuka lokacin mulkin Shagari, 1979 ne nake da shi nawa. Abu na biyu, duk wani masanin tattalin arziki wanda ya san alfanun karɓo bashi da revenue a cikin gida zai gaya maka cewa bashi in har za a karɓo shi, a saka shi a inda ya dace, ya inganta yanayi na ƙasa, ya inganta masana'antu, ya samar da wutar lantarki, ya ƙara danko na zumunci tsakanin 'yan kasuwa da abin da gwamnati take samarwa a cikin ƙasa ta ɓangaren tsaro, ta ɓangaren hanyar sifiri, ta ɓangaren manyan hanyoyi. In za a samu wannan, a samu yanayi mai kyau wanda zai sha'awantar da kasuwanci, masana'antu, a dinga kera abubuwa, ana sarrafa abubuwa, a ɗauki 'yan ƙasa aiki, su samu aikin da za su yi, su samu kuɗin da za su samu, su samu abinci akan dining table ɗinsu. Rashin issue na maganan tsaro da fashi da makami da kidnapping da duk wa'annan waye rikici ta ko ta wani ɓangare a samu ya ragu saboda an inganta yanayi. Bashi yana da kyau. Akwai abin da muke cewa David Ricardo, wani masani ne tattalin arziki, muna cewa Ricardian economist, Ricardian equivalent kenan. Shi ya ce dama akwai harce guda biyu: idan ƙasa ta iya jajircewa ta samu tana da hanyoyin da za ta samu kuɗi, shine yafi ta samu ta ɗauki wannan kuɗin ta inganta al'amura da sauransu. In ba za ta samu wannan ba, bata isa kuma ta zauna kara tsaye bata ciyo bashi ta inganta yanayi ba. In baka da kuɗin shiga da za ka inganta yanayinka mai kyau da ƙasarka mai kyau, ka inganta wuta, ka inganta duk abin da muka irga yanzu, to wannan ya zama dole ƙasa ta je ta ciyo bashi ta zo ta saka a cikin tattalin arziki. Wannan shi zai bada dama ya haɓaka kasuwanci, ya haɓaka kasuwa, ya haɓa duk abin da ka sani, saboda a samu daidaito na al'amura. Sai kaga ƙasa tana zaman lafiya.
Lafiya, kaga ƙasa tana zama babu wanda zai dinga maka kuka ko wani abu. To illan da ake samu babba shine rashin kyakkyawan shugabanci. Shi ya kawo mana tsaiko a Najeriya, ba kuma Najeriya ba, kusan duk ƙasashen Afirka, ƙasashe masu tasowa. Ba mu yi sa'an shugabanni ba ne a baya. Wanda suka ja mana ragaman mulki a baya sun yi abubuwa na gararin gabansu ba tare da al'umma a ciki ba. Akwai abin da muke cewa exclusive governance. Sun gudanar da harkokin gwamnati ba tare da yawun al'umma ko yawun wanda suke mulka ba. A nan aka samu matsaloli. A nan sai ya zamana al'umma sai suka yi losing confidence akan wanda suke mulkansu. Sai ya zama babu discipline, babu discipline a su waɗanda suke mulkin, babu discipline kuma akan wanda ake mulka. Sai ƙasa ta shiga confusion. To yanzu muna so mu dawo da martaban mu na ƙasa. Shine na farko, dole sai mun inganta yanayin, mun haɓaka kasuwanci ya samu ya ɗauki al'umma aiki. Domin bari na gaya ma gaskiya, a duk shekara ɗaya muna graduating yara na gaba da secondary school sama da mutum miliyan 2.
Zan tambaye ka akan wannan batun da akwai wata gabar da nake son jefo wannan tambayar. Malam, zuwa akan wannan dai gabar. Idan muka kalli yanayin da muke tafa a wannan ƙasa a yanzu, za mu iya cewa dai har yanzu dai ƙasar nan rarrafe muke jiya yau. Saɓani idan muka la'akari da takwarorinmu a wasu ƙasashen duniya, wayanda lokaci guda muke tashi muka miƙe lokaci guda daga rarrafen da muka fara muka miƙe. To amma su fa sun zura a guje, mu kuma sun ba mu maimakon ma miƙewar mun sake komawa rarrafan, har yanzu su kira ƙafafuwan mu sake ƙwarin da za mu iya miƙewa ba. Su ko sun zura a guje ma sun wuce sun ba mu. Amma kullum ta Allah ƙasar nan sai mai ta cewa gwamnatocinmu suna cewa a'a, za mu karɓi bashi, za mu karɓi bashi dan ganin cewa mun haɓaka tattalin arziki. Anya naka tunanin ba kawai ana gaya wa 'yan Najeriya ruwan baka ba ne, a ba su a gaya musu su yi tsalle su yi murna, daga ƙarshe kawai sai a ga wa'annan shugabannin kuma sai a gansu wanda baya hawa jeep sai a gan shi a jeep, wanda baya hawa jirgin sama a gan shi ya sai private jet, a gansu dai suna ta fantama yadda suke, talaka kuma kullum ƙara talauci yake a wannan ƙasa. Kamar kake gani ya kamata a ce an canza makoma ƙasa nan da irin wannan karɓar bashi sukan ba ka gani ya kamata ma mu jawo hai tuna a duniya ta ci gaba, akwai kamfanonuwa wanda suna nan da kuɗin su a zube, jira ma suke kawai a gayyato su su zo a ba su yanayi mai kyau yana su iya zuwa su zuba jarin su haɓaka tattalin arzikin ƙasa, mai kuma da ci gaba da ciwo irin wannan basu suka.
To gaskiya kamar yadda aka faɗa, gaskiya kamata a ce an faɗaɗa tunani a wannan ɓangare, musamman ma na samar da kuɗaɗen da za a dinga wato aiwatar da manyan ayyuka. Misali a Najeriya, abun mamaki ko kuma abun takaici shine gaskiya tarihin karɓo bashi da aiwatar da kuɗin ko kuma bashin da aka karɓo tarihi ne gaskiya ba mai daɗi ba a Najeriya kuma da ƙasashe masu tasowa. Saboda misali in ka duba tun daga 1976 zuwa da takwas da aka karɓi bashi na biliyon 1, dala biliyon 1 da aka karɓa, kusan ana kaman an karɓi bashin ne kusan irin na banza, kuɗin banza da sauransu. Amma sai abun ya zo ya ta taruwa, ya ta taruwa, har yanzu muna maganan a 2019 nan bashi ya dawo wajen tiriliyon 25 da sauransu. To kaga matsalan ba wai karɓan bashin ba, bashi yana da matuƙar kyau in za a karɓa a yi abun da ya dace, kamar yadda Malam Anas zai faɗa. In za a yi amfani da bashin a bunƙasa wato ainihin manyan ayyuka kuma ayyukan more rayuwa, misali harkan wutar lantarki, harkar ruwan sha, harkan ma'adinai da sauransu. Amma in ka duba tarihin Najeriya, gaskiya yawanci bashushukan da aka ci aka karɓa gaskiya ba a yi amfani da su ta hanyar da ya dace ba. Akwai misalai da yawa da ake bayarwa. Akwai babban banki na nahiyar Afirka, African Development Bank, akwai bashi da suka taɓa bawa wasu jihohi a ƙasar nan, amma gaskiya kamar jihar Ogun misali ba su yi amfani da bashin yadda ya kamata ba, aka tankaɗar da akalan kuɗin. Misali jihar Niger sun taɓa karɓan bashi a wajen ƙasar Faransa da sauransu, amma ba yi amfani da abun da ba yi abun da ya dace da wannan kuɗin ba. To kaga babban matsalar mu shine yadda za a yi ce za a tabbatar cewa in an karɓo bashin nan za a yi amfani da su. Mun san cewa kowace ƙasa, kusan kowace ƙasashen da muke da su a duniya suna karɓan bashi. Ƙasar China ne, ƙasar Amurka da aka ce ta fi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki, to ta karɓi bashi kuma tana kan karɓan bashi. To kaga cewa matsalan ba wai daga bashi ba ne, matsalan daga me za a yi da bashin, ko kuma bayan wannan kuma hanyoyin da za a bi a biya wannan bashin. Abu na biyu kuma shine yawanci yanda ai bashi na akwai kuɗin ruwa da yake tattare da su. Masana sun nuna cewa misali rahoton da African Development Bank suka fitar a watan 6 na wannan shekaran sun nuna cewa misali ƙasar Najeriya tana amfani da wajen kashi 50 na kuɗaɗen shiganta, revenue ta kenan ko, na wajen biyan bashi da sauransu. To kaga babban matsalar shine yawanci bashin da ake karɓo wannan suna da kuɗaɗen ruwa da yawa a kansu. To kuɗin ruwa ma sai kaga zaka kashe kuɗi da yawa wajen misali kashi na da yawa dai na cikin kuɗaɗen shiganka wajen biyan wannan bashi, a na wajen service loan in ba wai biyan bashin ba. To kaga babban matsala. To abin da nake so na ce a nan shine gaskiya akwai dabarbarun da ƙasashen duniya yanzu ake bi a ga an faɗaɗa kuɗaɗen shiga. Shi yasa masana suka ce akwai bambancin wai funding infrastructure da financing infrastructure. In za ka yi funding infrastructure, to za ka yi amfani da kuɗaɗen shiga ne na cikin gida, ka yi amfani da shi ka bunƙasa wannan manyan ayyuka. In za ka yi finance kuma yawanci bashi ne ake karɓa. To gaskiya akwai abin da ya kamata mu duba cewa ai Kuɗaɗe na bashin ma akwai wasu kuɗaɗen da ba na ruwa bane, misali ba ruwa a ciki. Misali akwai yanzu a duniya ma abin da yake ci gaba shine Islamic financing na infrastructure, wanda akwai kamar mene?
Su wannan
sukuk a Kano da sauran zaga an yi irin wannan. To yanzu da za a ci za a faɗaɗa irin wannan abun zai taimaka sosai, saboda ai yawancin matsalar da muke fuskanta yanzu a ƙasar nan shine maganan wannan. Na biyu kuma akwai maganan cin hanci da rashawa. Yawanci ai akwai PPP da ake kira PP guda uku nan. Yawanci an nuna cewa wannan yana taimakawa matuƙa wajen samar da manyan ayyuka, amma a nan in ma musamman ma aka ce a Najeriya in dai ba a toshe wasu kafafe na cin hanci da rashawa ba, sai ga in an karɓo bashi ma ba za a yi amfani da su ba, za a koma gidan jiya ne. Babban abin da ake faɗa shine, abin da zan rufe da shi shine yanzu bashi yana da matuƙar muhimmanci wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, musamman ma in akwai ƙaranci ko kuma babu kuɗin ruwa a cikin wannan bashin, musamman ma in za a yi amfani da bashin wajen manyan ayyuka, saboda wannan ne ai zai yi naso wajen ci gaban masana'antu, maganar ruwan sha, maganar noma da kiwo da sauransu.
To Malam Anas, akan maganar hanyoyin nan, akwai zama da majalisar zartarwa ta a wancan makon da ya gabata. An ji ministan da yake lura da ayyuka na Najeriya, wato shi wato Barista Babatunde Fashola, yana cewa ma'aikatarsa tana buƙatar ƙarin kuɗi kimanin naira biliyan 255.6 domin gyaran wasu hanyoyi, inda ya bayyana cewa a halin yanzu gwamnatin tarayya tana ginawa da kuma sake gyaran wasu hanyoyi kimanin 524 tare da gadoji a ko'ina a faɗin wannan ƙasa. Wannan ministan ya bayani ne lokacin da yake ƙarin haske ga bayan zama majalisar zartarwa ta ƙasa a wancan makon, inda ya bayani cewa daga ci akwai aikace-aikace kimanin guda 80 waɗanda suke da matuƙar muhimmanci wanda aka tsara za a kammala su a shekarun 2020 zuwa 2021. Ya kalli wannan magana ta shi Fashi.
Eh, ayyuka a kudu ba ko kuma a yankin su Lagos da Ogun da Ibadan da Osun da Ondo da Ekiti. Wannan haka yake. A yankin su mun yadda suna yin ayyuka kaca-kaca da kuɗaɗen federal government, wannan gaskiya ne. Ai ba ni na faɗi wannan ba. Akwai a Hajiya Naja'atu wanda board of director ce a ma'aikatan hukumar 'yan sanda na Najeriya yanzu haka. Ai ta bibi kasafin kuɗin da shugaban ƙasa Buhari yake a mulkinsa. A shi Fashola duk ayyukan da yake gaya ma ake yi zai ce Najeriya, amma in ka bincika zaka samu ba Najeriya bane. Abinda zan baka misali yanzu, ya ce hanya 400 a 514.
524.
Da 24, hanya 524.
Daga doji.
Mu kwata-kwata a Gombe ba mu da hanya da ake yi guda biyar. Ka zo ka nuna mun guda ɗaya wanda gwamnatin tarayya ita Fashola shi aka ce yake. Ai shugaban ƙasa Buhari ya naɗa shi minista ne, ba ministan yankin Yarbawa ba.
Regional ba.
Ba kuma regional minister ba ne shi, kuma shi ba ministan Lagos ba ne, minista ne na Najeriya. Ai yanzu misalin da zan baka, Sheikh Malam Isa Ali da Isa Ali yanzu minista ne na ma'aikatar sadarwa da kuma haɓaka tattalin arziki na zamani.
Zamani.
Yanzu ai wa 'yan Najeriya yake aiki. Ai yanzu harkar da yake yi da kamfanonin MTN da Airtel, ai ba Gombe yake yi wa aiki ba, kuma ba North East yake yi wa aiki ba. Yana aiki ne wa Najeriya, babu bambancin yare, babu bambancin bangaranci ko kabila ko addini ko wani abu. To a babban matsalan da muke samu, ayyuka da ake yi manya a Najeriya akwai bangaranci da ake sakawa a cikin harkokin ayyuka, wanda kuma ɗaya daga cikin yanzu barin baka, an fitar da report, kana san da an fitar da report jiya, shekaran jiya akwai taron da World Bank suka fitar da report ɗinsu na Najeriya na 2019. Na farko a cikin taron nan sun ce za a ƙara samun mutane da za su sake shiga cikin baƙin talauci mutum miliyan 30 a sashe da aka yi. Na farko kenan. Na biyu sun ce kashi 80 na mutanen da za su sake shiga cikin baƙin talauci, bayan already wanda muke da su kusan miliyan 100 a arewa suke, kashi 80 ɗin sabbin mutane da za a sake samu a arewacin Najeriya suke gaba ɗaya. Sannan kuma a report da suka bamu sun ce kuma a duniya talakawa wanda suka cikin baƙin talauci na duk duniya gaba ɗaya, Najeriya nan kiris nan gaba za ta ɗauki kashi 25 na mutanen da suke cikin baƙin talauci na ƙasashe 197 Na duniya gaba ɗaya.
na duniya.
Duniya tana da ƙasa 197, mu kaɗai za mu ɗauki mutanen da suke cikin baƙin talauci kashi 25 na duniya. Kuma abin da zai baka mamaki shine wannan report ɗin da aka fitar da shi sun ba wa federal government, gwamnatin Najeriya, white paper ne, an yi submitting, an ba wa shugaban ƙasa Buhari, an tura masa, kuma sun faɗa mana abubuwan da zamu yi, kuma suka ce mu sani mai zai karye ko baɗi 2020 ko da 21, kuma suka ce in ya karye farashin zai karye da kashi 50. Suka ce yana karyewa za mu koma recession, karyan tattalin arziki, gidan jiya inda muka fito. Kuma in muka koma karyan tattalin arziki, harkokin gwamnati zai tsaya cat. To wannan shine dalilin da yasa nake kiran al'umma su gane bashin da shugaban ƙasa Buhari yake so ya ciyo zai saka ne ta ɓangaren da ba na mai ba, domin mu inganta ɓangaren da ba na mai ba, saboda gwamnati ta fara samun haraji ta ɓangaren da ba na mai ba. Ko da mai ya samu matsala ya karye, sai ya zama ba mu dogara da mai ba, domin ba za mu ci gaba da running ɗin ƙasa kawai mu dogara da mai ba, ba mu muke controlling ɗin price ɗinsa fa, farashin sa.
Ba mu muke controlling din yanayin da ake haƙansa a fitar da shi kasuwan duniya ba. Idan muka ce za mu zauna, kuɗin gida kaɗai za mu yi amfani da shi, harajin da muka tattara a cikin gida, kashi 65 zuwa kashi 70 na harajin da Najeriya take tarawa daga custom, fasakabri, Federal Inland Revenue Service, hukuma mai tattara harajin cikin gida, duk da kuɗaɗen da muke samu na mai, kashi 65 zuwa 70 na wannan kuɗaɗen muna amfani da shi mu biya bashushuka da ake bin Najeriya tun ciyowa da aka yi a baya zuwa yau. Shi yasa sauran abun da yake rarrage, gwamnati take gudanar da harkokin gwamnatinta, sai ya zama ba abun da zai ƙari talaka, ya ƙari tattalin arzikin gaba ɗaya.
Kafin na ji wurin Malam Musbahu akan wannan magana ta wannan harajin cikin gida. Dan hukumar da take ƙididdiga ta fitar cewa a watanni wasu wannan, ma'ana kamar kwata na uku, zango na uku na wannan shekarar, hukumar tara haraji ta tara abin da ake kira harajin kayan masarufi, ake cewa VAT, kimanin naira biliyan 275.12, inda ta cewa an samu ragi akan zango na biyu da aka a wannan shekarar, inda aka tara kimanin naira biliyan 311.94. Me kai gani ya jawo raguwar da kashi 11.81 na abin da aka tara daga zango na biyu a kuma zango na uku? Me ya jawo aka rasa?
Da farko, shi wannan haraji na value added tax, haraji da ake samu akan kaya a Najeriya wanda ake sarrafawa, haraji ne wanda muke samu a shekara a wata 12, daga watan 1 zuwa watan 12. Muna samun naira tiriliyan 1 da biliyan 100. A 2018 mun samu naira tiriliyan, that is naira biliyan 1,100. A 2017 ma the same amount muka samu. Saboda haka yanzu an dan samu tsaiko, ba wani abu ya jawo ba. Tattalin arzikin Najeriya yana komawa baya a yanzu maganar da nake gaya maka.
Ma'ana dai Kamar dai abin da World Bank suka faɗa.
Abin da World Bank suka faɗa yana komawa baya.
Ya kamata mu shiga Shi Najeriya shiga taitayi kenan.
A shiga taitai, kasan dalili? Na farko, mutum 450,000 suka samu aiki a 2018.
Dama ina son ma wannan tambaya tana cikin tambayar da na tsara zan maka ita, zaman na kalli na karanta rahoton.
Bari na baka reason din value added tax. So shi value added tax, ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka samu tseko a kansa ya ragu. Na ɗaya, masana'antu suna samun tseko, babu wutar lantarki, akwai matsala na ɗan tsaro da ake ɗan fama, akwai ɗan matsala na hanyar dogo, sai ya zama na yanayin Najeriya baya ba su dama su gudanar da harkokin kasuwanci yadda ya kamata. Ya zama yayi tsada, kayan kuma yayi tsada, kuma ga haraji da aka sako, sai ya zama a yanzu suna samun matsaloli, wasu suna kullewa, wasu suna rasa ayyuka, sai harajin da ya kamata a biya gwamnati in ana sarrafa kaya sai ya koma baya. Komawa baya da yayi shine aka ce maka zango na biyu da zango na uku abun ya koma baya.
To Malam Zawo, akan wannan batun da na masana'antun ƙasar nan. Kusan a tarihin ƙasar nan tun kusa 1960 da wani abu muka shigo yanayin da aka ce da haɓaka masana'antu a ƙasar nan. To amma tun daga alif shekarar 1980 zuwa 90 kai zamu ce masana'antu suka dinga rugujewa, a musamman a nan arewacin Najeriya. Mafi yawansu da mun ga wasu sun tsallaka daga Najeriya, daga nan arewa sun koma yankunan Lagos da Abeokuta da Ibadan, wasu ma kuma sun tsallaka ma sun ƙetare ƙasa sun koma ƙasar Ghana. Kai a naka ɗan takaitaccen lokacin, mene kake gani ya jawo durƙushe masana'antun mu a nan Najeriya?
To, akwai dalilai da yawa. Na farko, akwai dalilai da za mu ce harkan wutar lantarki. Shi yasa misali ƙungiyar masana'antu ko kuma masu Manufacturers Association of Nigeria sun taɓa suna fidda rahotanni wanda ya nuna cewa yawancin masana'antun Najeriya misali suna rugujewa ne saboda wannan dalilin rashin wutar lantarki. Akwai wani research da wani Alex da Anna suka a 1992, wannan shi ma ya nuna cewa harkan wutar lantarki ne kan gaba wajen kawo wannan matsala. Na biyu, akwai maganan kuɗi, shi kanshi kuɗi ko kuma jari kanshi. To, jari nan kuma yana da alaka da yanayin tattalin arzikin ƙasa. In tattalin arzikin ƙasa ta matse, misali kamar lokacin SAP da sauransu, masana'antu da yawa sun rufe saboda sun samu matsala na jari ko kuma kuɗin da za su yi amfani da shi wajen shigo da kamar spare part da sauransu, wannan ya taimaka. Sannan cikin masana'antun kansu akwai cin hanci da rashawa a cikin masana'antu, kamar almubazzaranci da cin hanci da rashawa. Yawanci in kai kamar hira da masu masana'antu ko a jihar Gombe nan, za su faɗa ma akwai wannan dalilan cewa in mutane ko kuma wanda suke da wannan masana'antu sun ga kamar an fara samun riba, sai su dinga almubazzaranci ko kuma wasu su sace kuɗin, musamman wanda aka ɗaura amana wannan abu. To kaga akwai wannan dalilan ma. To, dalilai da yawa da suka kawo durƙushewar masana'antu a ƙasar nan. Amma kamar yadda muke faɗa kullum, misali in aka farfaɗo da su masana'antun, za a iya farfaɗo da su. Ba an ce misali kamfani ya mutu shikenan ya mutu ba. A'a, akwai hanyoyi da yawa da ake bi a farfaɗo da wannan. Na farko shine za a farfaɗo da wannan har hanyar maganar wutar lantarki. Kuma an ce wutar lantarki ko kuma harkan energy generally, ba wai shi kadai ba, akwai.
Akwai hanyoyin da ake bi, harkan iska, harkan rana da sauransu, saboda a samar da wuta. Wannan zai taimaka wa masana'antu. Yawanci a ƙasashen duniya suna amfani da wannan. To ina ga zan zai taimaka.
To Malam Anas, Sakamakon durƙushin masana'antun nan, a rahoton da babban bankin duniya ya bayyana, karanta rahoton, a cikin akwai abin da ya ɗan ja hankali na a ciki, inda suka bayyana cewa a cikin shekara ta 2018 'yan Najeriya kimanin miliyan 5 suka nemi rubuta takarda ko neman aikin yi a wannan ƙasa, amma kimanin kawai 'yan Najeriya 450,000 ne kawai suka samu aikin yi a wannan. Sannan suka yi magana cewa kuma a tsakanin watanni 3 akwai abubuwan da dama da 'yan Najeriya ma ba sani, wannan baya cikin rahoton, wani daga bani wani bincike da ne 'yan Najeriya da ba a san wani abu guda ɗaya ba. A cikin tsakanin wata 3 bankuna a nan ƙasar nan sun kori ma'aikata kimanin mutum 2,929, sun kore su daga aiki.
Yanzu haka ma ba zan kira sunan banki ba. Yanzu magana da nake gaya ma, akwai banki wanda ake cewa uwa ba da mama na Najeriya. A yanzu haka tana
Shi ma ya kori, dan kwanaki akwai wanda ya kori sama da ma'aikata 1,000.
Ita ma wancan takura, yanzu koran ma'aikata ake yi. Kuma ma'aikatan da ake ta koran, ana koran yawanci 'yan arewan ake kora, ake turo 'yan wasu ɓangare, saboda mu arewa bamu da banki. Kana san da cewa baka da banki kai dan arewa? Banki na Yarbawa ne, banki na kudu ne. Bamu da kudade a wannan wurin. Ban Malam Abdulkadir, tsaikon da muka samu shine, duba, World Bank ta fi da report, mutum 450,000 suka samu aiki a 2018.
Mutum, amma mutum miliyan 5 suka nema.
Mutum 700,000 kuma suka rasa aiki a wannan statistics. A cikin suna yana cikin statistics da suka ɗauka suka ba gwamnatin tarayya. Ramon da suka fitar da wannan statistics, 450 sun samu aiki, 700 kuma sun rasa aiki. To kaga dalilan da ya sa muke magana babu yanayi mai kyau. Haka za mu ci gaba da zama, al'umma su ci gaba da rasa aiki, ana kulle masana'antu. Dole sai an tashi a inganta yanayi mai kyau. Shi yasa duba, ba kawai a je a ciyo kuɗin nan bane. Shugaban ƙasa Buhari bayan ya ciyo kuɗin, ina ga yana da kyau ya sake dubi. In ya bar kuɗin a hannun su ministers na infrastructure ɗin nan, yawancin su kaga ba 'yan arewa bane, sukan mana lopsided na ƙoƙarin tura ayyuka kudu akan arewa.
Malam Anas, wannan batun da na kalla, a ce maka kusan yanzu kimanin a ce mutum miliyan 5 sun nema aiki, sun shiga tsarin neman aiki, amma a ce maka mutum 450,000 suka samu. Sana'a ɗaya ɓangare kuma mutum da 700,000 da abu sun rasa aiki. Kaga rabin wa'yancan sun samu aiki, rabin wa'yan aka kora suka samu aiki. Sannan a waye gari a ce kuma akwai wani babban batu da yake damun musamman ma arewacin ƙasa, ko zan iya ce arewacin ƙasa ma, musamman nan shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan, ko a'a sakacin gwamnatocin ne, a'a ko sakaci ne na manya masu faɗa a ji a irin wannan yankunan, ba mu san dalili ba. Shine yanzu misali kamar wayannan bankunan na kasuwanci, idan ka je, mafi yawa a ka'ida ta doka akan ce misali kamar wajen jami'i na hulɗa da jama'a, ya kamata a ce a nemi wanda yake jin yaren wannan al'umma. To amma abin takaici, misali idan ka je wasu jihohi a nan arewa maso gabas, gwamnati ma jihar Kano lokacin wata tsohon gwamnati ya tashi tsaye tsayin daka sai da ya kakkaɓa wannan abun, aka gyara wannan abun. To amma mafi yawa a nan arewacin arewa maso gabas gwamnatocin musu mai da hankali a nan ba. Sai ka je banki, maimakon wani misali dan uwa na mutum karkara, an ce sai ka buɗe account a banki, to ka je wanda zai maka magana da yaren ka ma babu, ko a'a ma in ma yana jin sai ce maka shi turanci yake ji, sai ki maka Hausa. Me kake gani ya kamata a yi da masu kuɗin mu? Domin yau mai kuɗi guda ɗayan ya ce zai janye kuɗinsa daga cikin bankin, dole banki ta saurare shi. Ko kuma wurin ɗaukan ma'aikata, idan mai kuɗi ya ce a kudu mun san cewa sukan har masu kuɗi suke bi cewa za mu ɗauki ma'aikata saboda kana ajiye mana kuɗi da kamun wa yaro mu ba shi aiki, amma a nan arewa ba sai mana. Me ka gani jayar wani abu?
Babban problem da muke da shi, yan arewa yawanci gidajen mai muke ginawa, kuma gidajen mai baya ɗaukan ma'aikata. Su kuma suna yin masana'antu, suna sa jari a bankuna. Shi yasa yau in ka dawo ɓangaren kuɗi, financial institution nasu ne. In ka dawo ɓangaren masana'antu da kamfanoni, nasu ne. Shi yasa su suna aihuwan yara, suna sa su a makaranta, suna samar musu aiki a wuraren da suka sa dukiyoyinsu na kuɗi. Mu kuma namu, ina suke saka yaran? Shine tambayan da zan ke so na maka, ina ake sa yaran? Kaga attajiran arewa ba sa taimakawa tattalin arzikin arewa, ba sa taimakawa al'umman arewa, ba al'umman arewa ba sa moran dukiyar attajiran arewa. Amma yan kudu, ka je ka bincika, ka yi research, ka duba ka gani, yan kudu al'umman su shi yasa suke musu biyayya, suke bibiyan su yanda ya kamata, sau da kafa suke gudanar da harkoki yanda ya kamata. Shi yasa a kulliyomin kansu ɗaya, tsintsiya ɗaya madaurinta ɗaya ne, suna tafiya komai ɗaya, suna gudanar da komai ɗaya.
Amma Malam Anas, me yasa idan har wasu jiha a arewacin Najeriya za ta yi, a ce wasu jihohin ko ba za su iya ba tsaya tsayin da
Akwai matsala daga shugabanci.
Akalla a ce dai ko da dai ai akwai yara matasa yan arewa maso gabas wanda suka karanci harkar bankin nan. Akalla dai a ce wurin jami'in hulɗa da jama'a, a ce wanda yake jin yaren Al'ummar ne a wurin. Misali, kamar a iya cewa yaren Hausa shine kusan kowa yake ji. To a ce zaka je ka samu wanda za ku yi magana da shi Hausa, a asusuna na banki ya samu lalacewa, a za a yi min gyara, za a yi kaza. To amma wanda zai ma magana sai ya gagara. Ana ganin kamar sakacin shin na shugabannin namu ne ba su mai da hankali, ko al'umma ne ba su dame su a
To gaskiya akwai sakacin shugabanni, amma ni bana so ma na faɗaɗa akan maganan bankin nan. Misali, tun da kamar yadda Malam Anas zai bayani, mun gane cewa su 'yan wasu yanki, misali kudancin Najeriya nan, sun fi misali ruwa da tsaki a harkan banki da sauransu. To mu kuma ai akwai abun da muke da shi, don me yasa bara mu dawo cikin gida mu duba misali harkar noman nan, harkar noma, harkar masana'antu? Muddin arewacin Najeriya ba za ta riƙe wannan abubuwan, kamar in ka duba misali jamhuriya ta farko lokacin Sardauna, ai abun da aka bi aka riƙe kenan.
Amma Mun san magana aikin noma. To amma wannan ai shine abin da muke ciki a halin yanzu. Abin da ke magana, a ce maka jami'in da zai maka magana da yaranka ba za ka samu ba. A'a, sai a misali a ce a nan jihar Gombe, sai ga a'a, wanda zai zo maka sai a ɗauko maka mutum daga kudu maso kudu ko kudu maso yamma ko kudu maso gabas, a ce a kama shi.
Ina zuwa, ina da ansa.
Shi ne jami'in hulɗa da jama'a.
Malam Abdulkadir.
Amma mu anan babu matasan da za su yi wannan abu.
Ga Ga dalili, tun lokacin da aka ce an koma treasury single account, account na gwamnati guda 36,000 ya koma account na bai ɗaya a babban bankin Najeriya. Sai ya zamana su masu bankuna 'yan kudun yawancinsu sai suka ga, to menene dalilin sa za su ɗauki aiki su ba wa 'yan arewa, tunda account ɗin banki ya zama bayi da amfani a hannunsu? Da only yare guda ɗaya kawai za ka je ka yi a banki kawai shine ka kai kuɗinka, in ɗari ɗari ne, in dubu dubu ne, sun san yadda za su saka maka. In cirewa za ka yi ka cire, in ajewa za ka yi ka aje, babu ruwansu da wani magana yare ko baka jin yare. Dole ne za ko su haɗa ka da security ya gaya musu me kake so ka yi. Za su tabbatar da cewa shi jami'in security na jin Hausa. Saboda haka su yanzu ba za su ɗauki aiki su baka ɗan arewa ba, saboda dukiya nasu ne, kuɗin su ne, sun yi investing
Amma dai ni a ansa wannan tambayar ba a taƙaice ba.
Amma Malam Anas, a nan jihar Gombe na sa akwai mutum guda ɗaya wanda a bankin da yake ajiya ya ce zai janye asusun sai ya girgiza bankin. Na tabbatar cewa ba za a rasa wannan mai kuɗin ba wanda ya kamata a ce shi kansa ya kishin al'umma ya magana akan abu.
Wannan ina ga maganar nan haka take. To za a iya alakanta da abun akwai sakaci na 'yan wannan yanki misali. Yau in suka tashi suka ce ba su yarda da wannan abun ba, saboda ai su ma suna da ruwa da tsaki a harkan bankin, suka ce za su janye kamar yadda ka faɗa, to tabbas za a ɗauki matakin da ya dace.
Shikenan magana.
Especially 'yan kasuwa.
Masu sauraron mu, dole nan zamu jalin zamu. Muna fatan kuma masu ruwa da tsaki da muka yi wannan batu, musamman wannan gaba ta ƙarshe, da masu kuɗin mu tun daga kan gwamnatin jihar Gombe, a ma 'yan majalisun mu na dokokin jihar Gombe, masu kuɗin mu na jihar Gombe, sarakunan mu, sai tsaye su tabbatar cewa sun kwatawa al'umma su 'yancin su a wannan fagen, domin ana tauye haƙƙin al'umma daban-daban a irin wannan matsayi idan ka je ma, musamman waɗanda suke hulɗa da waɗannan bankunan. Muna fatan wannan kira da muka yi zai shiga kunnuwan su kuma su tabbatar cewa sun yi abin da ya dace, domin dai al'ummar su dinga tuna da su na abin da suka musu na kyautata. Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Anas, da ka samu dama ka shigo.
To ina godiya, Malam Abdulkadir.
Malam Misbahu, mun gode ƙwarai da gaske. A madadin hukumar gudanarwa ta nan gidan rediyo na Progress Radio da ke nan garin Gombe, wacce ta bada dama don a kawo muku wannan shirin. Suna na Abdulkadir Ali Shehu da na shirya na ga wata nake cewa mu tara da kuma cikin sabon shirin na Birgimar Hankaka.